Auren Bauta, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da waɗanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Auren Bauta, littafi na 11. Yayin da littafin da gabata, littafi na 10, mun dakata ne daidai inda don haka dai na riƙe mata hannu tare da cewa na haƙura, amma wallahi saboda ke. Shafe min gefen fuskata ta yi, sannan ta ce, "Yauwa yar albarka." Zama ta yi ta dinga bani saƙonni ta yadda ma zan kama Sabit. Jinta kawai nake, amma fa abu guda ban ma jin zan iya, amma kasancewar bana son ta ce na ƙi jin maganar ta ne yasa kawai sai gyaɗa mata kai nake yi kamar ma ina ji. Ta gama zancenta sannan ta yi min sallama ta fice. Ni ce har da raka ta bakin ƙofa sannan muka yi sallama. A littafin da ya gabata ma saurare audin ne suka yi sallama, ba fa ni ne muka yi sallaman ba, dan na kalli kamar cewa take me yasa ni na shiga labarin. To ba ni ne muka yi sallamar ba, ita ce. Tun daga lokacin na koma ba na yi wa Sabit musu, duk abin da yake so ina yi mishi, amma fa babu batun sakin jiki da daren nan, ko kakkaɗan bana sake masa jikin. Rannan da safe yana zaune akan dining table yana breakfast sai ga call. Yadda na ga ya ɓata fuska sai na ɗauka ko wani wanda yake damunsa ne, amma ga mamaki sai na ji ya ce, "Only." Ya duba. Ban san me ta ce masa ba, na dai ji ya amsa mata da, "Only, ki yi zaman ki, ku gama sayayyar ku a nutse, ni san ma ba a takure nake ba. I'm taking really good care of myself, don haka kar ki damu, kin ji ko?" Shiru yayi inda ta ci gaba da mai masa da martani tana maida masa, ni dai ban san me suke faɗa ba. Only, babu komai, ko wata ɗaya ma za ku ƙara is okay by me. Ni yanzu I am really busy at the office. In na fita tun safe ƙarfe 6, ba na dawowa sai ƙarfe 12 na dare, don haka I am really busy. Gwanda kawai ma ki nutsu ki shopping ɗinki. Waya na ga ya zuƙe. Waye ga zuƙi ta malle? Ina kicin ina iya jiyo sa yana ta zankaɗa wa matarsa gidawo ma ƙarya. Wai ofis tun safe sai yamma, mutumin da sai kusan ƙarfe 9 ma yake fita, kuma duk inda ya kai ƙarfe 6 ta yi na yamma ya dawo, amma shine yake shararo wa matarsa ƙarya. Wannan sharhi kai, gaskiya wasu mazan ma fa sai a slow da lamarin su. Ka ji wannan mutumin fa da cewa wai sai ƙarfe 12 dare fa. Ina jin sa fa ya gama lallashinta akan har kar ta dawo, ko ta gama shopping din ma ta zauna ta huta, har da wani cewa ko kin gama ma ki zauna ki huta a can. Wato ga banza ta samu to wallahi sai na san ma yadda na samu namban Badi'ar na saka ta ta dawo don in samu dan huta. Sai da suka gama wayar sannan ya ajiye wayar ya karasa cin abincinsa. Yana gama waya ya kira ni in zo in kwashe kayan. Sama yawo inda ni kuma na fara kwashe kayan, har na zo wucewa ta kusa da TV set ɗin falon sai na hango wayar tasa tana caji. Da sauri na je na ajiye kayan, sannan na zo na ɗauka na rubuta Badi'a text kamar haka: "Only, na yi missing ɗinki. Da na ce miki ki zauna, wallahi wallahi I am joking, please ki yi ƙoƙari ki sauri ki dawo as soon as possible. I miss you a lot." Na yi mata sending, ina shirin deleting na ji foot steps ɗinsa. Don haka sai kawai na kashe wayar na mayar na ajiye. Rigima ba uban wanda ta kashe, bari ni ma ta kashe ni. Don haka babu ruwana da rigima da Sabit don mun saba. Yana saukowa ya ɗauki wayar ya fice. Farin ciki ne ya rufe ni, haka Allah ya sa message ɗin ma ya shiga. Bai daɗe da fita ba sai gashi ya da a fusace. Daga ganin sa ma na yi kicin a gurguje na ɗauko muciya. Gadan gadan ya nufo ni, fuskar nan ta samu take kamar ma an masa mutuwa. "Wallahi idan ka ƙarasa kusa da ni sai na muƙa ma ita wallahi." Tsayawa ya yana kallon muciyar da ke a hannuna sannan sai ya ja birki. "Uban waye ce ki taɓa min wayata, balle ma har ki min text? Me text?" Na tambaya cike da raining sense. "Baki ma san me text ba ko? Da kika ɗauka kika yi wa Badi'a text wai ina missing ɗinta. Ta dawo zaki ce baki san ta kin yi text ɗin ba, yar iskan yarinya. Ni tunda nake ma ban taɓa riƙe waya ba ma, ta yaya ma aka yi ma na san yadda ake yin text? Wannan sirri ne." Na kuma bashi amsa. "To ni waye ma a gidan nan da har ma aka yi wa Badi'a text amma baki gani ba? Bayan anan na ajiye wayar na na hau sama, kuma lokacin ma da na hau sama ma aka yi mata text ɗin na sani." "Oho, ni dai ban sani ba, don kana taɓa ni wallahi tallahi. Ka taɓa kallo na riƙe waya ne balle ma in iya wani abu wai shi text?" Duk wannan magana da muke yi muciya tana ɗage ɗaya, da ya matso kusa da ni zan muƙa masa ita, babu ruwana da shi, mijina ne. Kallo na ya tsaya yana yin tabbas da ba don muciyar nan ba da tuni ma ya fara muguntar tasa, amma babu halin haka tunda dai yanzu ya san cewa a shirye nake.
Kwafa yayi sannan ya ce, "Za ki gane kuranki ne, zan kama ki." A zuciya na ce, "Oho dai, na san ta inda za ka rama kuma I am ready." To na riga da na saba, yanzu ba na jin komai. Wani lokacin ma sai dai na ji nishaɗi, don wallahi duk abin da kake tunani, kana tunanin a lokacin da ina jin zafi, to yanzu daɗi nake ji, kuma babu damuwa ko ka kama ni ma. Juyawa ya fice, inda ni na bi bayansa da gwalo, san ma ban san ma zai waigo ba, sai gashi mun yi ido huɗu da shi. Ina masa shan kunu na yi, na ƙara ɗaga muciyata, ya kuma yi, "Wallahi sai kin raina kanki, bari na kama ki," ya faɗa yana ficewa. Ina jin shi yana waya da Badiya inda yake cewa, "Yanzu ulli kin riga da kin yi booking kenan, ba za ku iya canceling flight ɗin ba, ki ƙara hutawa mana." Ban san ma me ta ce masa ba, na dai ji yana cewa mata, "Okay, safe journey." Ranar wuni ne ina murna Badiya za ta dawo in huta da jarabar wannan jarbabben nata, ta dawo can su je su karata, ni ma in samu dan sakata in wala. Ina gama abin da nake yi na shiga part ɗin Anty Fanna, na ba da labari, ina ta dariya, ita ma dariyar ta taya ni. Sai da muka gama sannan ta ce, "Bari in baki wani haɗi ki sha. Idan kika sha, Badiya tana dawowa, idan ya kwana a ɗakin ta zai manta da ke saboda salanta ta mace." Da murna ta na ce mata to, ni ce har da taya ta haɗa shi da zuma ake sha, sai tsimi wanda ta haɗa ta ce nata ne, shi san ma ba ni zan sha ba, haka kurum ana iya shan sa. To ni dai ina neman hanyar gujewa Sabit ne, me zai kama kai ni shan wani tsimi nata, kila ma na maman Farida ne, sunan shi makale mata. Da yamma kuma ta haɗa min wani shayi mara daɗi wani in shanye. Da na tambaye ta ko na menene haɗin, sai ta ɓata rai. "Kin taɓa jin an ce shayi yana maganin mata? Bari ma in baki kawai ki sha." Daga kofin na yi na tattaɓe shi, san ma babu daɗi shayin, kuma an ce min shayi. Sai farfesu da ta haɗa mana muka sha, shi ma san ma babu wani daɗi, don wallahi tallahi kawai dai ina ce kamar magani. Anty Fanna a wannan lokacin ta iya girki, amma wani lokacin in ta yi maka girki sai dai kawai a ci da haƙuri. Barin ma a ce pepper soup ne, san ma baya daɗi, wani space take sakawa mai gari-gari, wai haka ma ake a garin su, ni san ma baya min daɗi kwata-kwata. Ha, yarinya ana girka ki dai kina cewa ba daɗi. Tare muka yi dinner da ita a nan part ɗin nata, kasancewar shi ma Ismailin a nan part ɗin ta yake. Sai yamma sannan na tafi da guzurin abinci na, ina shiga toilet na faɗa na yi wanka na ɗauro alwalan sallar magariba. Yau goga ne. Yau gogan bai dawo da wuri ba, don har aka yi magariba san ma ban ji ɗuriyarsa ba, sai can kusan 9 sannan na ji shigowarsa. Ban bi ta kan shi ba, ba don komai ba, bana buƙatan ya min wani abu. Ban buƙatar, ban tanadar masa komai ba. Ba shi shigo ɗakin nawa ba sai ƙarfe 10 na dare, gashi ya hana ni bacci in dai har ba bai shigo ba. Haka na zauna ina ta gyangyaɗi. Ranar mun yi wani abu wai shi till down. Daɗin abun, I was enjoying myself all alone. Kai, a ɗakin ya karasa baccinsa bayan ya tasa ƙeya ta tole mun yi wanka tare. Allah Sabit ɗin nan ba yana son ɓata min tarbiyya ta wallahi. Wajen ƙarfe 6 ya fito ya ɗauko Badiya, kamar sallah haka nake jin kaina. Ko da ya fito ma sai da ya karta min wani ɗin kar Badi'a ta sake ta dawo ban gama girki ba. Sannan ya ce min, "Idan ma kika sake na ji wani abu daga gare ki, za ki ga yadda zan yi miki." Yana ficewa ne tsalle tare da cewa, "Freedom!" Yana tafiya a mota yana tunanin abin da Asma'u ta yi masa, san ma bai ji daɗi ba. Wannan ƴar iskar yarinyar san ma ba bai ma gama mission ɗina, ban gama mission ɗina akan ta ba, ta ruguza min budget ɗina. Yanzu in Badi'a ta dawo, ta ya ma za a iya in samu nan keɓe da ita? Ga wani shegin abu a tattare da ita da san ma mutum baya gajiya da ita. Wani abun da take birge shi da ita shine duk da taurin kanta, amma yakan juya ta yadda ya ga dama kuma ya hauta ta yadda yake so. Kamar kisan san ma Badi'a ba ta son kisan, sai ta ce wai ƙazantar hakan take gani. Ita kuwa wannan sarkin taurin kan da ya gama har ma ta fara responding, sannan wanka. Wanka ma tare, wannan no go area ne a wajen Badi'a. Wankan ma a ɗakin shi san ma bayi take ba, balle ma yayi joining ɗinta, sai ta tafi ɗakin ta ta saka key a toilet sannan ta yi wanka. Amma Asma'u tuni ma ta saba da wanka da shi, duk da dai kullum kamar ba ta so, amma shi hakan san ma bai dame shi ba. Sai kuma bacci tare, wannan ma ba haram ba ne ga Badi'a, yana son ya ga dai yana kwance matar shi a jikinsa, amma san Badi'a ba ta so, wai ba ta son ya farka ya ganta babu makeup. Amma ita wannan san makeup din ma bai dame ta ba, ita dai kawai ta yi wanka ta saka turare mai shegen daɗi da tayar masa hankali. Gaskiya tsakanin su akwai bambanci sosai, amma matsalar Asma'u ɗaya ce, baƙa ce, san ma ba har yanzu ba, shi ba shi da ra'ayin baƙar mace. Amma fa ta ɓangaren ta sun Akan bakar mace, balle har a ce ma zai haifa masa baƙaƙen 'ya'ya. Subhanallah, ai da an yi yaƙi da shi wallahi, ina shi ina baƙaƙen 'ya'ya, wallahi baya so. Amma kan in dai har za a dinga samun su da irin wannan zaƙi-zaƙin, shi kan dai zai rinka abun nan ɗin, amma ba a mazaunin matansa ba. Ai dole ne ma ya ɗau mataki akan Asma'u don kar ma ta haihu. Shi yanzu ma ya kawo magana cikin ashe ma za ta iya mafa samun ciki. Ha, gaskiya dole ne ma ya ɗau precautions akan Asma'u, haka kurum har ta haɗa shi da baƙaƙen 'ya'ya ta cuce shi ya rasa ma yadda zai yi da su. Da wannan tunanin ne ya ƙarasa airport ɗin, inda ya tarar jirgin nasu har ya sauka, san ma ba kamar da ba yadda ita Badi'an idan ta dawo yake rawar kafa. Yanzu kawai dai ya ji wani iri ne, amma sai ya daƙe ya mata welcome kamar yadda yake mata a da, sannan suka kama hanyar gida. Kafin ma su ƙaraso na gama komai gidan tsaf, ban ji tsayuwar motar su ba kasancewar parking lot ɗin yana can wajen gidan. Yana a wajen gidan. Sallamar su kawai na ji, inda na tafi da gudu na je na rungumi Badi'a tare da cewa, "Anti Badi'a, sannu da zuwa, wallahi na yi bala'in murnar dawowar ki." Abun mamaki ya bata, inda take take ƙoƙarin yaki ce ni daga jikinta. Bayan ta ɓamɓare ni sai ta kai dubanta ga Sabit. "SD, yarinyar nan lafiyar ta kalau kuwa?" Bai kai ga amsa mata ba na kuma rungumota. "Wallahi anti Badi'a ba komai, kawai dai na yi murnar dawowar ki ne." Ina kallon Sabit yana ta doka min harara, sai na share shi. "Yanzu tun da kin dawo sai ki karɓi duty ɗin kula da mijinki in huta." Da ban kai da ƙarasawa ba na ci Sabir ya toshe min baki tare da hankaɗa ni cikin falo. "Wuce ki ba mutane wuri da shegin surutun ki, faɗi ba tambaye ki ba. SD, wani duty ne kuma Asma'un take magana na kula da kai?" Ɓatare sannan ya ce, "Wai wa yake bani abinci in ba ita ba? Wa yake kula da gidan? Duk ita ce fa take. Mu je Ulli, na san ma fa kin gaji da wannan tafiyar da kika sha, kawai dai mu bar maganan." Jan hannunta ya suka shige, ni kuma na tsaya ina kallon wannan wawuyar. "Tun da ma kika ji na ce duty, ai sai ki harbo jirgin ko?" Sai da suka jima sosai a sama sannan suka sauko, kowannen su ya wanka ya canza kaya. A zuciyata na ce tabbas mai wuri ya zo dole mai tabarma ya naɗe a barsa, don na san dai an yi abin. Yanayin fuskar Sabin ma san bai nuna wani alamar farin ciki ba ko wani abu, haka dai kawai dai abubuwan sun ha ham kawai ne. Ba kadaran hada, sai dai kamar ma wani abun da ya shiga tsakanin su ko ma ya sa ma san ma haka yake bi in ya kwana ɗaki na da fara'arsa da nishaɗinsa yake fitowa, amma wannan daga shiga kawai komai ya canja. Ko ma dai menene su suka sani, sun fi kusa can ta matse musu, ni dai kawai na samu freedom. Rana da wuri na gama dinner, na je na jera musu, bayan sun gama ne na kwashi wanka. Wanka na je na samu na kwanta, na yi juyi sosai akan gado kamar ma ranar na fara kwanciya akan gado a rayuwata. Wani lafiyayyen bacci ne ya awon gaba da ni, ina cikin mafarki mai daɗi kawai na ji an ɗaka min duka. "Ba na ce miki karki kwanta ban zo ba? Maza wuce ki brush ki sake wanka ki zo, ina jiran ki." Kai, mafarki nake kome na faɗa? Rankwashi na ji a tsakiyar kaina. "Wannan ma a mafarki kika je shi ko?" Kallon shi ne sannan na ce, "Wallahi ko ka fitar min daga ɗaki ko kuma in maka ihu a yanzu matarka ta dawo. Allah baki sa'a. Har ihun ma ba za ta ji ba dan na ɗura mata maganin bacci. Wai za ki tashi ki gyara jikinki ne ko musu za ki zauna kina yi min eh?" Banni da bakin bana da bakin magana, haka na miƙe na shige toilet. Ina cikin wanka sai gashi tare muka yi kamar ma yadda yake so, sannan ya nannaɗo ni a tawul na fito kamar ma yadda yake gani na a littafi. Wasa nake yi da ƙafata na tako ta kaina. A ɗakin ya kwana, na yi mamaki da ko a jikinsa haka ya kwantar da ni a jikinsa har ya yi bacci. Ko cikin bacci idan na yi birgima na koma ƙarshen gado sai ya jawo ni a jikinsa ya ci gaba da baccinmu. Da asubar fari ya bar ɗakin, a zuciyata na ce an dai ji kunya. Tun daga lokacin ya tsiri min shigar dare, amma ba kullum ba, kwana biyu za ka ga ya shigo ya kwana, in kwana biyu kuma ya zagayo, ko ƙeyarsa ma bana gani. A yanzu ma na fara saba da Sabit sosai, amma duk wannan abun da ake yi Badi'a bata da masaniya akan me yake faruwa tsakaninmu. Rannan tafiya ta kama shi ƙiri-ƙiri na dinga nuna masa ina murnar tafiyarsa. A ranar da zai tafi da daddare ya shigo ɗakina. Muna kwance sai ya ce min, "Na ga alamar ma murnar tafiyar nan tawa kike ko? Ba kya ganin zaki kewata?" "Ko kaɗan," na amsa masa. Mitsine ne kawai na ji wanda ya saka ni zabura ba tare da na shirya ba. "Ni ma ba zan yi missing ɗinki ba, da daddare ne kawai ma zan yi kewarki, amma zan kira Badi'a mushahirar mu." Ban tanka ba dan na san halin muguntarsa, sai ya ƙara min wani salon muguntar tasa. Kashi gari da safe sai gashi da sabuwar wayarsa ya kawo min. SGM Badi'a bata ji daɗi ba, wai me na sai min waya. Ina jin shi na ta lallaɓanta akan ma wai ko idan suna son abinci kafin ya dawo sai ya haɗa musu. Yana zaune a falo kafin lokacin tafiyarsa yayi, ita kuwa gimbiyar tana kan cinyarsa sai wani shashagobewa take tana zuba masa wani kalan shagoba, wai za ta yi kewarsa, za ta yi kewar abin nan can kawai da sauransu. Shi kuma sai wani biye mata yake yi sai ka ce wani ɗan gaske. A da idan Badi'a ta yi masa wannan shagobar ta jinsa yake yi kamar ma baya a duniyar nan, amma yanzu sai ganin ta yake wani bambara kwai, ba ma kyan gani akan cinyarsa. Kan cinyarsa Asma'u, amma ita matsalar ta shegen taurin kai ne da ita. Ni kunya ce ma ta sake su ne ta kama ni. Lallai ma namiji sai a gaishe shi. Jiya fa yana ɗaki na a nan ya kwana, amma da safe yana wajen ɗayar har da wani zai missing ɗinta. Kai wallahi na dawo daga rakiyar Sabi, tabbas mai fuska biyu ne shi. Ɗaki na na shiga, san ma ban ma san lokacin da ya tafi ba. Yana tafiya na je faɗin antifanna na nuna mata ita ta nuna na nuna mata ta nunnuna min yadda ake operating ɗinta. Ranar wuni na yi a can, sai da daddare da na ci na ƙoshi sannan na tafi inda na tarar da bala'in Badiya, wai na batta da yunwa, kallo bata ishe ni ba. Ɗaki na kawai na wuce inda ta bi ni da zagi ita kuma. Da daddare da wuri na kwanta, ban daɗe da kwanciya ba sai na ji waya na na ringing. Ɗaukar wayar ne na duba nan Sabin na gani, sai da ta kusan tsinkewa sannan na ɗaga. "Hello," na ce masa. "Baki iya sallama ba ne sai hello?" Sallamar na yi masa sannan ya amsa. "Me kike? Ba komai, na dai kwanta bacci ne yanzu," na ba shi amsa. "Ke baki san mijinki yayi tafiya ba? Ki kira shi ki tambaye shi ya sauka lafiya ko ya aka yi ba." "Ya haƙuri, ya ka sauka? Ya wuni ne ina koyon wayar nan, shi yasa ma shab ma na manta ma da kai." "Me kika manta da ni saboda wata yar wayar iskar waya? Lalle ma ke ɗin nan, wai fanna bata koya miki yadda ma ake kula da miji ba ne?" Masifarsa da ya saba yi ya wuyi. Shiru na yi masa, ya gaji ya kashe wayarsa. Ni ma na ajiye tawa na yi sannan na kuma kwanciya. Can sai ya kuma kira. "Oh, yanzu kuma menene?" Ina ɗaukar na ji ya ce, "Ke baki san ma mijinki ya fushi ba, ya ajiye wayarsa, ki kira shi ki bashi haƙuri, baki san yadda ake ba?" Shiru ne don san ma ban san me zan ce ba. "Asma'u," na ji ya ambaci sunana da harufa masu sanyi har a cikin zuciyata sai da na ji daɗi. "Na'am." Ai ban san da fushin nan ma ya biya kauce ba. Na ce, "Kai haƙuri." Sai da na roƙa ko? To punishment ɗinki shine ki bani labari kawai. Shiru nai. To ni labarin ma me ma zan ba masa bid? Ni na san ma ban mu saba hira ba, ballanta na ma in ce masa ga labarin da zan bashi. "Baki ji me na ce ba ne?" "Na ji. Ai na rasa ma ko ta labarin ma ta me zan baka. Ba ni labarin akan kaina." To fa. Ba ma gwanda ya ce na bashi labari akan garin nan da ban taɓa zuwa ba. Na yi sharhin da ya zo min a kaina, amma labari a kansa me ma na sani da zan ma bashi labari a kansa? Shirun da ya je ya yi yawa ne ya sa shi cewa, "Tun gaya min abu 10 da ba kya so nake yi." Ban wani ɓata lokaci ba na fara lissafo su. Na ɗaya, kana da wulaƙanci. Na biyu, ga mugunta. Haka na dinga lissafo masa halayyansa da bana so har ma ya dakatar da ni sannan ya ce, "Na ji, yanzu ki gaya min me kike so a dangane da ni." To fa an zo wajen. Kawai na dinga yi, ashe ya ƙulu. Masifar tasa dai ya hauyi, ni dai nawa ji ne kawai da ya gama dai sannan na kashe wayar, ni ma sai da na kashe wayar gaba ɗaya na kwanta. Tun lokacin bai kuma kira na ba har ya dawo gida. Rannan da sassafe shirya, inda Allah ya taimake sa na san da fitar su da wuri, don haka sai na haɗa masa breakfast da wuri. Ina kicin ina wanke-wanke Badi'a ta kira ni, wai Sabir ya manta da agogonsa in kai masa agogon faɗin momi, don kuwa a lokacin bai ci an ce ya tafi ba. Karfa na yi, karɓa na yi sannan na kama hanyar faɗin. A daidai ƙofar shiga na ji kamar ma ana magana, ana ambaton sunana, sai na yi tsaye don in ji me yasa ake ambaton sunana. "Kai kuwa Sabir, ai na ɗauka son yarinyar nan kake, to me zai hana ma ka bari ta haihu ɗin?" in ji momi. "Gaskiya momi, ba na son haihuwa da Asma'u, haka kurum ta haifa min baƙaƙen 'ya'ya in yi da su, gaskiya a'a. Ni dai kawai dai ina zaki san dabarar da zaki dinga yi mata har ta dinga shan ƙwayar kullum. To gaskiya zan so hakan." Duk da dai momin ta ga rashin dacewar haka, amma kuma bata iya yi wa 'ya'yanta musu ba, san ba ta so, amma kuma Sabil to shi kan dai haka al'amarin sa yake, kutume laifi lalle kan. Yasa na san da fitarsa da wuri, don haka sai na haɗa masa breakfast da wuri.
Ina kicin ina wanke-wanke Badiya ta kira ni, wai Sabir ya ma manta da agogonsa, in kai masa agogon part ɗin Momi, don kuwa a lokacin ma bai ci a ce ma ya tafi ba. Karɓa nai, sannan na kama hanyar part ɗin. A daidai ƙofar shiga na ji kamar ma ana magana, ana kuma ambatan sunana. Sai na tsaya don in ji meye ma ake ta ambato akan sunana. Kai kuwa Sabit, ai na ɗauka ma son yarinyar nan kake yi, to me ma zai hana ka bari ta haihu ɗin, in ji Momi. Gaskiya Momi, ba na son haihuwa da Asma'u, haka kurum ta haifa min baƙaƙen 'ya'ya da su. Ni dai kawai ina zaki san dabarar da zaki dinga yi mata ma har ta dinga shan ƙwayar kullum. To gaskiya dai zan so hakan gaskiya. Duk da dai momin dai ta ga rashin dacewar haka, amma kuma ba ta iya yi wa 'ya'yanta musu, san ma ba ta son ta musu abu da ya shafi musu, ballantana kuma wannan mutumin, wato wannan yaron nata mai taurin kai. To duk da ma na san cewa bai da fans. Allah kuwa. To a littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. Kar ku ce dai kan za mu tsaya a wani wuri ne, yanzu kan haka za mu ci gaba da labarin mu ko? To shikenan, amma ba kai tunanin ya kamata ka bari ko da ɗaɗe ne ta haifa kama hana ta ba? Mumi, akwai fa probability na Asma'u za ta haifi bakin da kuma abin da bana so kenan. Inda a ce ma dukkanin su chance ɗin na fararen 'ya'ya ne, me ma zai fi kowa? Ni ne ma fa zan fi kowa murna, amma gaskiya bakan baƙaƙe a awon layi ni kan ba. Yana yin maganar shi da karan kansa ya san cewa bai da gaskiya ga baki ɗaya dai yana tunanin da yiwuwar haka ɗin. Duk yadda momin ta so hana abun, amma fa Samsabi ya ki yadda, babu yadda iya, haka dai ta karɓa tare da yi masa alƙawarin kullum Asma'u za ta dinga shan magani, haka ta masa alƙawari. Sulalewa ne na zauna a ƙasa, gaba ɗaya duk wani sabis nawa ya ɗauke. Shin wai ma baƙi laifi ne da shi? Da mijina baya son kalar nan, wayyo Allah, me ya faru? Mu ne muka ma kanmu halittar? Na ɗauka Allah ne ya halicce mu, mu kuma yake son ganin mu a haka. Kallon skin ɗina na yi wanda yake a chocolate color, wanda a kowane lokaci ma na iya glowing. Kusan sai dai in ban fita ba, amma sai an in ta yaba kyau na, amma wannan kyawun nawa san ma baya burge mijina, shi kawai dai bakin nawa ne yake gani, baya kallon kyau da abubuwan, san ma bai damu da abin da yake cikin zuciyata ba. Jin takun sai yasa ni miƙewa tare muka buɗe ƙofar falon. San ma ban nuna masa wani abu ba, inda na miƙa masa agogon nasa, sannan na shige dan ganin na je inda momin take. Tana zaune da sachet ɗin magani a hannunta tana kallo, tana gani na sai ta ɗan firgita, amma kuma sai ta daƙe. Zama ne sama sai na nuna mata ma ni ma ban san ma me ake ciki ba. Asma'uk, na ji ta kira ni, komawa ne na zauna, sannan na ce, "Na'am momi, kina son wani abu ne?" Yadda ta kira ni ma san babu gaskiya tare da ita. Sam ko ɗaya, magani ne dai na samo miki, na ga ‘yar uwarki har yanzu ma bata haihu ba, shi yasa ma na ce bari na samo miki magani, ke sai ki dinga sha ko za a dace. Murmushi ne sosai a fuskarta da ba dan na ji komai ba da abin da zai sa babu abin da zai sa na ce wannan abun ƙarya ne. Tashi ne na shiga kicin na ɗebo ruwa na kawo, guda ɗaya ta bani na haɗe wai dan haihu da Sabit. Guda ɗaya ta bani na haɗiya in haihu da Sabit. Dan ya hana ni barinsa, gwanda ma haihuwa da shi, in ya so lokacin tafiya ta yayi babu abin da zai hana ni tafiya. Hawaye ne taɓa idona wanda a hankali suka dinga gangarowa. Duk wannan abin da nake wa Sabit bai sa shi ya fara sauna ba, to sai yaushe? Shin wai baki laifi ne gare shi? Shin shi kan bai da rai ne? Ya Allah, ka dube ni, ka saka min cutar wannan da suke min. Fuskan nan tawa ba tare da wani haƙƙi na ba suna cutar da ni. Ganin ina kuka ya sa min tambayar menene. Babu komai momi, kawai dai ina farin ciki ne yadda kike nuna min so. Sanyi jikin ta yi, ta jawo ni ta rungume ni, sannan ta ce, "Wani lokacin ne kaina nakan yi judging abin da nake yi, amma I can't help it. Wata rana kika haihu za ki fahimci halin da nake shiga in terms of deciding what my kids want." San ma bata fahimci abin da take nufi ba, amma na san cewar ita uwa wacce ma bata saba kwabar ‘ya'yanta ba, balle ma ta nuna musu sun yi ba daidai ba, ai wannan kan shine daidai a wurinta. To, wannan shine weakness ɗinta. Her weakness is her voice, kuma ban taɓa jin haushinta ba saboda kowa a duniyan nan yana da weakness ɗinsa. Amma wannan karan gaskiya ta kai ne bango, san ma na daina ganin mutuncinta. At least in ɗanta ya tashi yin abu wanda ta san bai dace ba, ai sai ta kwaɓe su ko, amma san ba haka take ba, ita kan kawai duk abin da suka zo za ta zurma.
Tashi ne na kama hanyar fat ɗinmu, ina shiga ɗaki na kawai na yi, na kwanta kuka ya ƙwace min. Lallai ma maraici bai yi ba a rayuwa. Inda a ce iyayena suna nan a raye da ko hakan ma za ta same ni, ai sai dai ta kasance ya zo min da sauƙi. Amma yanzu bana da wanda zan tunkara da wannan magana, don ko idan ma na faɗa wa anti Fanna ma bana shan maganin nan. Hana ni shan maganin nan za ta yi, ta ce sai na yadda na yi cikin, ni kuma kamar ma yadda baya son haihuwa da ni, ni ma kuma bana so, ni ma haka na haɗa jini da shi. Wani walalin bacci ne yayi gaba da ni, sai la'asar na tashi gaba ɗaya bana jin daɗin jikina, da ƙyar ma na iya dina, ko da na gama ma san ma ban ci ba, shayi na haɗa na sha sannan na kwanta sai bacci. Ina cikin bacci na ji mutum yana tashi na tare da ɓalɓale ni. Faɗan na yi bacci ban jira shi ba, kaina ciwo kawai yake ɗauka sakamakon tashin nan da ya min. Toilet na shiga na yi wanka kamar yadda na saba yi. In ya zo na yi bacci na yi brush sannan mu fito. Yana matsowa kusa da ni da ƙamshin turarensa ya daki hanci na, sai da na ji amai ya taso min, dan ne zuciyata na yi, amma gaskiya na ciwo yana ce na. Yana shirin ɗaga ni, wani yunkurin da na yi ne sai amai ya fito gaba ɗaya na wanke masa fuska da shi, sai da na amaye duk abin da ke cikina sannan na iya mai da numfashi. A gaskiya turaren nan ya cutar da ni da yawa wallahi. Ido na a rufe ban yi aune ba sai jin saukar mari ne, na kuma ji wani a ɗayan gefe. Dafe fuska ta na yi, na buɗe idon nawa, na ci karo da fuskarsa wanke tas da amaina. Duk da zafin marin nan da nake ji, amma hakan bai hana ni murmusawa ba. Allah ya ƙara, ya faɗa a raina. Na faɗa a raina. Daga ni daga ni yayi ya shige toilet inda ya watsa ruwa yana fitowa ran shi a ɓace ya ce, ki kwashe bedsheet ɗin nan, ki wanke min su tas, idan na dawo da asuba na tarar da su ba a wanke ba kuma ba su bushe ba za ki gane kurenki, bari in gaya miki. Ficewa ya daga ɗakin, ni kuma na miƙe tare da kwashe kayan shimfiɗan na nufi toilet wanke su na yi. To me ma ya saka ni aman nan ne? Ni ko kaɗan ma ban ci wani abun da za a zo a gani ba, balantana har in ce har ya kai ga ciki na ya cika na yi amai. Ina wankin ina tunani, ko da ma na gama sai na fita waje na shanya su, sannan na samu na tsarkake jikina. Ko da na gama ma ban damu ba, na ɗauki zani na shimfiɗa sannan na yi kwanciyata. Sai na ce musu asuba ta gari. Da asubar fari ya zo, lalle mutumin nan ya iya doka sammako, tashi na yayi sannan ya karya min ya karta min wonin kar ya sake ya dawo daga masallaci ban gyara ɗakin ba. Wanka na fara yi sannan na ɗauko na shanya na gyara ɗakin, sannan na yi sallan asuba. Na idar ina lazumi ne ya shigo ɗakin nawa lokacin garin ma ya fara haske. Kamshin turarensa ya sa ya fara dukan hanci na, wanda hakan ya sa zuciya ta ƙara tashi. Da gudu na ruga toilet na fara amai har ban ɗakin ya biyo ni. Wani irin iskanci ne yake saka ki wannan aman? Wallahi ban sani ba, ni ba kuma abin da na ci, kawai dai ina jin amai. Na faɗa a marairaice. Matsowa ai kusa da ni ya damƙi gashin kaina sannan ya ɗaga min fuska. Wani azaba na jiya da ci kaina, fuskar nan ta sa tamƙe san ma babu fara'a. Yaushe rabonki da menstruation? Ya tambaye ni. Shiru ne don wallahi ni na ma manta calculating da nake yi. In dai ya zo min shikenan, in bai zo ba shikenan matsalarsa. Ƙara ja min gashin nawa wanda hakan ya sa ni sakin wani irin ƙara. Wallahi ban sani ba, ni kan bana, wayyo wallahi bana lissafi. Sakin kan nawa ya sannan ya ce ki brush ki fito ina jiran ki. Brush na yi sannan na fito daga toilet din, yana kwance akan gado, alamar ma in zo in kwanta kusa da shi yayi min, sannan ya ce min ki brush ki fito ina jiran ki. Brush na yi sannan na fito daga toilet din, yana kwance akan gadon, alamar in zo in kwanta kusa da shi yayi min, sannan ya ce min wallahi kika sake kika ƙara min amai wallahi sai na zane ki. Wallahi warin turaren ka ne ba bana jin daɗin sa, shi yasa fa nake yin aman fa. Wannan matsalar ki ce idan baki san in daina saka turare ba saboda ke. Ƙarasawa ne kusa da shi na kwanta ina mai ɗauke numfashina. Allah dai cikin ikonsa dai ban yi aman ba, amma kuma ana wahala matuƙa. Bayan ya fita ne na je toilet na kwarara shi kamar ma babu gobe. Kai wannan amai sai ka ce me? Ko dai ciki ne gare ni ko kuma dai na ci wani abu ne mara daɗi eh? Ni mai ma na ga ta kaina, wayyo Allah ni kan na ne. Ciki a wannan mara gaskiyar ai dole ne ma an faɗa wa anti Fanna don ta san ma abun yi, wallahi dan ni dai ba zan zana da cikin wannan mutumin ba. Sabida yana fita daga ɗakin Asma a ɓangaren Momi ya nufa, fuskar nan tasa kamar ma an aiko masa da labarin cewa zai zama baƙi. Tana zaune tana lazumi ya shiga ɗakin, sai da ta idar sannan ta juyo. Ganin yanayin fuskarsa ta san ba lafiya. Auta, lafiya me yake faruwa? Momi ina jin fa yarinyar nan fa ciki gare ta fa, kuma wallahi bana so, ni kan wallahi momi bana so. Wa kenan?
Wa kenan banda Asma'u? To in banda ma abun momin cikin wa zan ƙi in ba gaskiya? I can't stand being a father to a black kids wallahi. Ya faɗa bayan ya firzar da wata iska daga bakinsa. Sabit, baka ganin ya kamata ka yi murna da farin ciki ganin cewar na daɗe ana neman haihuwar na, amma san ma Badiyan bata haihu ba? Bari ma fa bai fi so biyu ba ta yi shi kenan shiru. Momi, Badiya za ta haihu tunda ta taɓa, amma ni gaskiya ba na son baƙaƙen yara. Ita ma a matsayinta na matata ina manage ne da ita, sannan kuma a ce wai na zo na haɗa ku da 'ya'ya baƙaƙe, gaskiya ni ba zan iya ba, ba na so gaskiya. Tsayawa momin ta yi, san mata ma rasa ma abin da yake mata daɗi. Wai shi wai yaushe ma Sabit zai hankali ne ya fahimci mahalin da matansa sam ita ma bata ga alamar ma Badiya tana son haihuwa ba. Asma'un kuma da za ta iya haifa masa ma ko nawa ne ba tare da ta gaji ba, shi wai baya son kalarta. Wannan abun yanzu gaskiya ya fara isar ta. To yanzu me kake so na yi eh? Momin, ai ba a kanta aka fara cikin ba, kuma so kawai dai sai a zubar da shi, sannan sai in ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan ta kamun ma wani cikin ya ƙara shiga. Kana nufin zaka zubarwa da Asma'u cikin da ke jikinta kenan? Haba Sabit, me yarinyar nan taimaka ne haka that you so much hate her? Me yasa? Mummy, san ma baki fahimce ni ba fa. Ba na son baƙaƙen ‘ya'ya ne, farare nake so kamar ni. Ki duba fa cikin gidan nan ma fa kowanne ɗan safa fa, kowa fa ɗan safari ne, ba haka kurmi kawai sai ni a fara haifa min baƙaƙe a kaina. ‘Ya'yana su zama bare a cikin dangi, gaskiya ni ban yi wa ‘ya'yana wannan planning ɗin ba. Ina son su je su ma a cikin dangi su zama suna nan daidai da dangi, ba wai bare ba, suna nan baƙaƙe ‘yan uwansu farare ba. To gaskiya ba da ni ba, duk yadda kaga za ka yi ka je ka yi, amma ni na riga da na dawo daga rakiyarka. Kullum I am trying my possible. Ina son in kalli na gani na yi bakin ƙoƙari na, eh, amma nuna maka amfanin da darajar yarinyar nan, amma kullum kullum sai ka ƙara botsarewa kake. To wallahi ka je ka yi duk abin da za ka yi, amma ban da ni a ciki, na faɗa maka. Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta fice wata tare da barinsa a falo. San ma bai tsammaci hakan daga wajen momin nasa ba, ita mai goya masa baya akan komai yayi, amma wai yau ita ce ma ta zaɓi wata a kansa, waya tana cewa ma ta gama bakin ƙoƙarinta, ita kan wallahi tallahi, wallahi tallahi sai dai ta tafi. Lallai dole ma ko ma menene sai ya zubar da wannan cikin na Asma'u, don ma ba zai yadda ma a haifa baƙaƙen 'ya'ya ba. Wai shi ya ɗauko sannan ya kira wani abokinsa likita. Sun jima suna maganganu wanda ban gane ba ma me suke faɗa. Abokin nasa ya kasance ne mai shegen neman matan tsiya, wannan ɗabi'ar tasa ne ya sa ma suka ɓata da Sabit ɗin, har ma suka raba hanya. Ya san tabbas in dai yana neman mata to ba zai hana sanin yadda ake zubar da ciki ba. Ringin ɗaya abokin nasa ya ɗauka tare da cewa, manya, ashe ma za a neme mu. Basarwa Sabit ɗin ya sannan ya fara gaishe shi. Bayan doguwar gaisuwa da tambayar juna iyali, sai Sabit ya ce masa, abokina, har yanzu fa ana halin ne ko an daina? Wallahi Sabit, tunda matata ta haifi 'ya'ya mace, ta haifi ya mace na sallama, sai dai dan abin da ba za a rasa ba, amma fa bana ɗaukar yara sai waɗanda suka jiku. Abin da kaga dai ban farka ba balle ma a farka min, ban farka wata yarinya ballanta na farka min tawa, kaga shikenan. Ya ƙara shi zancen nasa cikin shaƙiyancin da suka saba. Ashe dai ba a daina ba, in ji Sabit. Yo me zai sa a fasa an ba mutuwa ba? Ai babu abin da za a fasa daga cikin rayuwa, mutuwa ko hisabi. Muna dai fatan denawa kafin mu tsufa, don kar a tsufa kuma ana yi ana bin 'ya'yan ciki, bai kamata ba. To Allah ya shirya ka. Wato kai dai abun ma wasa kake maida shi ko? To Allah ya baka sa'a. Kar ka shiryu din ka ga dama, in ji Sabit. Kai faɗan iska ne. Ya ina shiryuwa amma kana min fatan wani abun daban. Wai ma me ma na nema na ne? Na san dai ba halin da nake ciki ba ne kake son ji ko? Shiru Sabit din yayi, don shi san ma bai ma san ma ta inda ma zai fara gaya masa ba. Can dai da ta matsaye shi ta dame shi sai ya ce, wallahi abortion nake so na yi wa wata wanda ban sani ba ko kana yi. Dan iska, ka ce kai ma kai join din group din mu. Ya aka haka ta faru? Ba kwa using protection ne? Wani group din naku? Allah ya kiyaye wallahi. Kai ni in ka san ma inda za a yi min, kawai dai ka faɗa min, bana son wani long story. Ya faɗa a fusace dan yanzu ma hakurinsa ya fara karewa, wai ka ji ɗan iska jahili, wai yana ce masa wai ya shiga group ɗinsu. Sorry bro, abin bai kai ga na haka ba. Kawai dai ka shigo asibitin mu ana yi, ni ma da kaina ma zan mata, kar ka damu, kar ka samu damuwa. Kai ka isa wallahi ba za ka taɓa min matata ba. In ku In kuna da macen da za ta yi aikin, ka haɗa ni da ita, in kuma babu, nemi wani wurin kawai. Haba bros, kawai ka taho. Amma me yasa ma kake son zubarwa da matarka ciki eh? Ai ba exam nake ɗauka ba, balle ma ka tambaye ni kowace questions sannan in amsa. Wannan personal matter ɗina ne. Kana son in dinga bayyana maka sirrin gidana ne? Haba, in ji Sabit. Sorry bros, kawai dai ku zo insha Allah. Kafin nan na tanadar da komai ready, har ma doctor ɗin, kaji? Okay, see you. Zan shigo da daddare. Sallama suka yi, sannan Sabit ɗin ya koma part ɗinsa ya yi wanka ya fice, ba abinci ba, mai bi ma. Don yarinyar nan ma haushinta yake ji sosai, wai ta yi ciki. To garin ma kaka hakan ta faru, lalle ma ya sanya wallahi yarinyar nan ta raina masa wayo. Kawai shi kenan dan yana abin nan nata kawai ta je ta yi ciki. Jiya jiyan nan ma fa ya kai wa mommy pills akan ma fa ta dinga bata, amma wai yau wai ta tashi da ciki. Kai wallahi ma da saki ba zai ma iya ganin baƙaƙen yara a matsayin 'ya'yansa ba, wallahi ba zai yiwu ba. Sai gab da la'asar sannan ya dawo. Ina kicin ya same ni ina wanke-wanke. Idan an yi sallar la'asar za mu je asibiti a duba ki, wannan aman naki ban gane mishi ba. To kawai na ce na ci gaba da aikina, sai da na gama sannan na yi wanka, na ɗauko alwala, na gabatar da sallar la'asar, sannan na je falo na same shi yana zaune. Na gama na faɗa, mu je waje ki jira ni, gani nan zuwa. Wajen na fita, bai wani daɗe ba sai gashi. Motar muka shiga muka kama hanyar asibiti, hankali na a kwance, na san dai ma me za a ce a ciki, ciki ne gare ni, shine dai bai san ma ina da shi ba. Muna karasa asibitin ya kira ni wani abokinsa a waya, sai kuwa ya kashe, kamar ma dama mu yake jira. Gefe Sabit din ya ja suka fara kus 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 kus, ban san ma me suke cewa ba. Daga ƙarshe dai na ji abokin na cewa, haba Burus, ai na yi mata bayani, baka da matsala. Sai da suka gama gulmar su sannan suka karaso, shi yayi mana jagora har wani ɗaki inda muka tarar da wata likita tana zaune akan wata kujera. Fita aka buɗe mana sannan ta fara min yan tambayoyi, ina bata amsa iya abun da na sani. Sai da ta gama rubuce-rubucenta sannan ta ce min in kwanta akan ɗan gadon nan da ke ɗakin. Kwanciya ne sannan ta ɗaga min riga da ke cikin jikina. Wani abu ta matsa min a ɗan kan cikin nawa wanda yake a shafe kamar ma babu komai a ciki. Sannan ta kunna 'yan kwamfuta da ke kusa da gadon, ta ɗauko wani abu tana goga shi akan cikin nawa tana kallon cikin kwamfuta. Sai da ta gama sannan ta bani tishu wai in goge in sauko. Hakan kuwa ne ‘yan rubuce-rubucenta ta yi a fayil, sannan ta ce positive, ya nuna ciki ne, amma kamar ma an so a zubar da shi. To, ni dai kai ni ban gane me suke faɗa ba. Abin da ya kamu kenan. Ok, to bari rubuta mata sai ku je ku siya. Sai nurse ta yi mata, ai ba zai bada wani matsala ba, 6 weeks ne kawai zai zube. Ok, to mun gode. San ma ban ma fahimci ma me take nufi ba, ana ɗauka tana nufin ma ba zai bani matsala ba, don haka sai muka karɓi. Allura ce guda ɗaya muka siya, sannan muka je nurses room aka yi min. Allurar shegiyar zafi gare ta ga sakar da kafa. Ko da ma muka fito sai muka koma haɗuwa da wannan abokin nasa inda ya ce mana babu wani matsala, in muna son zama mu zauna, in kuma za mu tafi inda matsala ta faru sai mu dawo. Sabi shi ne ya matsa akan mu tafi kawai don akwai abun da zai je a ofis ɗinsa. Sallamar mu aka yi muka kama hanyar gida. A ƙofar gida ya aje ni, ina shiga ɓangaren antifana na nufa, tana gani na sai ta ce min na je wajen ku da aka ce min ba san inda kike ba, wannan yar iskar kishiyar taki. Murmushi ne yadda antifan nan ta tsani Badi'a, ni ban ma tsane ta haka ba. Ni albishir ma na zo na yi miki anti, amma kuma kin fara kawo zancen Badi'a. Bari dai abun. Barin abun da take yi ta ƙaraso wajena ta zauna ciki gare ni. Don haka shine albishir ɗin da na kawo miki. Ko za ki ji daɗi? Murmushi na yi sannan na shafa cikina na ce wata ɗaya ne. Ina faɗa mata ina murna, rungumo ni ta yi tana murna ni ma ina yi. Sai da muka gama murna sannan ta ce min asibiti kuka je aka tabbatar? Gyaɗa mata kai ne sannan na ce mata har allura ma aka yi min mai shegin zafi. Allura kuma ta mecece? Ta tambaya fuskarta da alamar ma mamaki. Oho, ni ban ma sani ba. Dan da muka shiga ofis ɗinsu suke ta abunsu, ni ban ma san me suke ba. Kila ko na ƙara bebin ƙarfi ne. Inji Muka ci gaba da hirar mu dai a haka dai har anti Fannan ma tana bani shawara kan in sake in bari Badiya mata san da cikin nan, sai dai kawai ta gani da shi. Hira ta yi hira muna ta yi can sai na ji marata ta fara wani mitsintsina na tana min muntsini kamar cinnako ne ke cizo na ta ciki. Na share. Abu wasa wasa fatun ina basarwa ba har na kasa na faɗa wa anti Fanna ga abin da nake ji fa. Ikon Allah ta ce, ba yanzu kuka je asibiti ba aka ce muku lafiyar bebin kalau, ko dai sun ba ku magani ne? Gyaɗa kaina ne bayan na cije leɓana na ƙasa saboda azaban da nake ji a wannan lokacin. Wani murɗawa da cikin nawa ne sai kawai dai na ji wani yana fita daga cikina kamar ma fitsari, kamar ruwa ruwa, kamar fitsari dai, kamar menene abu da fita. Anti Fanna, fitsari nake, wayyo Allah, ban shirya ma zuwan shi ba, wayyo Allah fitsari. Na ce mata, fitsarin lafiya, tashi mu gani. Ina miƙewa ta leƙa inda na zauna, wani irin ƙara ta sake sannan ta kama hannuna. Asma, zo mu je asibiti kar cikin nan ya zube. Jikina ne ya fara rawa, ina miƙewa jinin ya ci gaba da zuba yana bin kafata. Har mun kama hanyar fita sai ta ga ina zubar da jini, don haka dole ma ta raka ni toilet ɗin. Na gyara jikina sannan muka kama hanyar, jikina sai rawa yake sai bari nake yi. Asibitin da suke zuwa ta kai ni, inda nan da nan aka shigar da ni wani labour room. Ciki ya riga da ya gama lalacewa, don haka suka taimaka ya karasa fita sannan suka dinga min tambayoyi akan yadda abin ma ya faru. Tsab na yi musu bayanin abin da ya faru. A nan nurse ɗin ta gane allurar abortion aka yi min, kuma cikin ya fita san ma ba wani matsawa ba. Magani kawai da aka bani sannan ta ce min mu fita tunda dai komai is normal. Anti Fanna ce ta bi ta ofis ɗin inda ta yi mata bayanin abin da ya faru da ni kuma asarar cikin ya zube gaba ɗaya babu shi. Da kuma yanda Anti Fannan ta fita daga ofis ɗin alaman maranta ya ɓaci. Asma'u, dama sabit alluran zubar da cikin nan yasa aka yi miki? Ta faɗa tana kuka. Daƙewa ne don ma bana son ta ga weakness ɗina. Anti, kaddara ta kuma shiga bebin Allah dama yayi ba za ta taka ƙasa ba. Don haka babu komai, Allah yana kallon mu kuma zai saka min. Kuka ne ya ci ƙarfi na, lalle ma yau na tabbatar da tsanar da Sabit ɗin yake min ba kaɗan bace. Sai da muka gama kukan sannan muka kama hanyar gida bayan mun sai magani wanda za mu yi jinyan kaina. Kuna jin kamar ana tura tsohuwar mota ko ta tafi kamar ba za ta tafi ba, to a nan gudun zan dakata, saboda haka sai mu haɗa littafi na gaba.
Sannu madubi abin duba mai katari. Ke na riƙe a zuciya.